Wasu muhimman abubuwa wanda suke wakana a taron da ake yi a New York, a taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ƙasashe na duniya gabaki ɗaya suke halarta domin ɓarje ko kuma baje kolin kowace ƙasa da manufarta da samun sababbin abokan mu'amala da tattaunawa tsakanin ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Kafin mu je ɓangaren ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, akwai wani abu na ban dariya ko kuma mu ce abin zub da mutunci wanda shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye yayi a dandamali lokacin da aka bashi dama domin ya je gudanar da jawabi ko kuma discours da Turanci ga ƙasashe, wato ga duniya gabaki ɗaya, ko kuma ga shugabannin da suka halarci wannan taron. Nan fa da kuke gani shugaba ne guda na ƙasar Senegal wanda yake matsayin shugaba na demokraɗi ko kuma mu ce zub da mutunci da ya mana a wannan taro da aka yi. A kowane lokaci 'yan Afirka suna yawan bada mu a lokacin da ake gudanar da wani babban abu, ko idan su ne ke cika ko ba saba da hawa irin wannan wuraren bane ba, alamar su ne. Amma dai kamar yadda kuka gani, wannan babban abun kunya shi fa ya hau dandamali ne amma babu jawabin da zai gabatar a wannan wuri, sai daga bisani wai aka kawo mishi. Ko yadda wace yayi ko kuma bai tsara ba ko kuma wani lallaɓa ya sace mai shi, alamar su ne. Amma dai ba shakka wannan abincin mutunci ne kuma da zub da ƙimar Afirka a idanun duniya. Muna fata hakan ba za ta faru ba ga ƙasashenmu. To mu zo abu mai matuƙar muhimmanci, wato abin da ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta gabatar ko kuma za ta baje kolinta a wannan taro ko zaure na Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2025. Kamar yadda aka bayyana da Firayim Minista Ali Lamin Mohammed Zein, wato baban yara, shine zai gudanar da jawabi, duba da yanda wancan karan ministan harkokin waje na Nijar Bakary Yaou Sangare ya gudanar da jawabin shi, shi ma cikin Faransanci nashi akwai kusakurai ko kuma dai ba a cewa komai idan ana ci ba a tamnawa. A ɓangaren abubuwan da ake kyautata zaton Nijar za ta gabatar a wannan taron shine yadda ƙasar take ci gaba da neman abokanan mu'amala na gasken gaske, wato ganyen ganyen duk wata ƙasa wadda take da burin zuwa ta yi kasuwanci da Nijar, to ƙofa a buɗe take matuƙar za a yi abu bisa tsari kuma ba tare da saɓa ƙa'idoji ko dokoki na Nijar ba. Haka zalika ƙasar za ta bayyana aniyarta na tabbatar da cikakken 'yanci kuma a shirye take ta raba gari da kowace ƙasa idan dai har ya kasance babu girmama juna ko kuma akwai san kai a cikin alaƙarta da wannan ƙasar. Haka zalika akwai muhimmin batu, wato yaƙi da 'yan ta'adda. Ƙasar za ta ƙara bayyana ma duniya aniyarta na kan cewa fa ita tana yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci, babu wata Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam wadda za ta iya taka mata birki. Dole ne ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar da ikon Allah. Haka zalika ƙasar ta ƙara jaddada aniyarta ga neman 'yancin ƙasashen, wato ƙasar Palestine, wato 'yan tasu. Daga bisani kuma ƙasar za ta ƙara bayyana aniyarta na kan cewa AES Federation ce wadda a shirye take ta yi haɗin, wato a santa, kuma a shirye take ta bayyana kanta ko kuma a bayyana ta a matsayin cewa ƙungiya ce wadda take da cikakken 'yanci kuma ƙungiya ce wadda take da muhimmanci ga ƙasashen duniya. Wato ƙungiya ce wadda ta haɗa ɓangarori daban-daban na ƙasashe guda uku, kama daga harkokin tsaro, kasuwanci, diplomasi da wasu muhimman abubuwa wanda kowace ƙasa, wato wanda kowace ƙasashe suke haɗawa tsakaninsu da wasu ƙasashe. Ita ma AES ta ƙunshi wannan abu. Babu wani tasgaro ko tawaya da ƙungiyar AES take akwai a zamantakewa ta yau da kullum, kuma ƙungiya ce mai zaman kanta wanda aka girka ta domin ci gaba da tabbatar da cikakken 'yanci da samar da ci gaba ga ƙasashen na yankin Sahel. Daga bisani kuma kamfanin, wato a taron Firaministan zai gudanar da jawabi na musamman akan al'ummar Nijar, akan wato akan ƙasar Jamhuriyar Nijar, akan matsayinta da kuma yadda ƙasar ta mai da alƙibla wajen rayuwar yau da kullum, akan samar da ci gaba da cikakken 'yanci da kai babban matsayi da mataki na kasuwanci da harkokin diplomasiya, wato da duk wasu abubuwa wanda manyan ƙasashe suke takama da su. Ƙasar ta Nijar a shirye take ta bayyana ma duniya matsayarta akan wannan al'amari. Sai batu mai muhimmanci na wannan yanayi wanda ake kyautata zaton Firaminista zai gudanar jawabi a wannan ɓangaren. Wato shine tabbatar da gaskiya a kowane ɓangare, kuma ƙasar za ta, wato abin mai muhimmanci shine Firaminista zai ƙara bayyana wato tir da Allah wadai da irin yadda ake ɗaukar matakai ko kuma ake fifita wasu ƙasashe akan wasu ƙasashe. Wato misali kamar yadda aka yi biris da ƙarar da ƙasashen AES suka shigar, wato ƙasashen AES suka shigar akan a hukunta ƙasar France bisa irin ta'annacin da ta yi akan ƙasashen mu shekarun da suka gabata, da kuma irin kashe-kashe da ɗaure ma ta'addanci gindi da ƙasar ta France ta yi a wannan yanayi ko kuma wannan tsawon shekaru wanda ta yi ba tare da an hukunta ta ba. Wato dole ne su bayyana ma duniya kan cewa wannan abu ba za a lamunce shi ba.
Dole ne a yi gaskiya a kowane ɓangare. Wannan shine abu mai mahimmanci ko gaba mai mahimmanci. Baya da haka kuma, akan mutanen da ƙasar Faransa ta kashe wato lokacin mulkin mallaka, wato dole ne a biya diyya kuma dole ne a ɗauki mataki. Duk dai yana daga cikin tabbatar da inci da ci gaba mai ɗorewa ga ƙasar. Kuma ƙasar ta wato zai bayyana aniyar ƙasar akan cewa ba ƙasar Nijar ƙasa ce mai cikakken inci, babu wata katsalanda da wata ƙasa ta isa ta yi ma Nijar a halin yanzu kamar yadda ake bayyanawa a shekarun da suka gabata. Duk abin da ƙasar za ta yi yana ƙarƙashin kulawar wasu ƙasashe. Wannan su ne muhimman abubuwa, wato kaɗan daga cikin abubuwan da ake zato shi Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine zai gabatar a jawabi wanda ake sa ran Le 27 zai gudanar da, wato Nijar za ta gabatar da jawabinta. Duk da cewa har yanzu, wato duk da cewa taron har zuwa yanzu ana nan ana gudanar da shi, amma ƙasashe da dama ba su bayyana jawabinsu ba. Wato ana yin shi ne na wato taro ne wanda zai ɗauki tsawon kwanaki, wanda ina ga tun ranar 19 ne, 19 ga wannan watan aka fara shi, kuma ana kyautata zaton taron zai ƙare a 28 ga wannan watan. Kenan kun ga akwai sauran kwananaki da dama wanda zai yiwu ƙasar mu ta gabatar da jawabi da alƙiblata domin ci gaba da matsaya da bayyana ma duniya wacce ce Nijar kuma mecece manufarta. Menene ra'ayinku akan wannan matakan?